Mai sharhi din kuma ina matsayin Jamus saboda akwai maganganu waɗanda nake son yi.
To, menene maganganun kashin su shagoni ga?
Yawwa, jiya ina kalli wani sharhi.
To, ko
Wani shiri da kuka yi da wai Bigi Sokoto.
Jabir Sada kenan.
Jabir Sada. To gaskiya daidai gwargwado shi na san gaskiya dan jima shi yana kallon dambe daidai gwargwado. A nan Sokoto ana magana kallon dambe, yana tunanin gaskiya idan za ka tambaye ni yana daga cikin wayanda zan ce kai ba ma Sokoto ba, Najeriya zan ce suna kallon dambe, suna ba da gudunmuwa sosai Ga harkar dambe.
ga harkar dambe.
Idan dan dambe ya yi dambe, sukan zo su kyautata mai nasu, wanda ma ba nasu ba su ma suka samu abin da suka bashi.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa. To amma na ji wata katobara da yayi da wasu maganganu wayanda ni ban san ma amfanin magangan, kamar yayi magana kuma ya rushe. To amma daga ciki akwai abin da ya bata min rai guda, wanda yake magana cewa yan Jamus suna tsoron Dogon Dogo.
Wannan gaskiya ne, abin da ya faɗi kenan.
So yana sannan da cewa duk cikin wayanda ke cikin nan wurin waye bai bige ba. To abin da babban mamaki shine shi a matsayi ne na tsohon ɗan kallon dambe, sai ga shi yana faɗin wai an san bala'in Dogon Dogo, ai ya bige Ali Kanan Bello, ya bige Alasan. To amma ni abin da kasa fahimta shi bige ya ga mana shi ne, shin shi Dogon Dogo ya bige Ali nan Sokoto gabana? Ok, shi Ali bai bige shi ba. Shi Ali bai bige shi kenan kawai Ali.
Jabir na ji.
Don ɗaya a buge Ali, ai Ali ya fara buge shi kawai, shi kenan sai ga lokaci kuma yana tsoro ne. Kana magana Alasan, lalle ya buge Alasan, Alasan bai rama ba. Amma ina ganin kwana 4 zuwa 3 da suka wuce akwai damben da aka yi nan Kano wanda ɗan Liti ya burge ni sosai. Ana cikin irin dambe na sarauta wanda ya sa kuma irin wannan damben wacce gaskiya ni na yaba mai sosai. To amma shi abin da ban fahimta ba, a shi bige shin bai kalli damben ba ne? An zo ana jewa yan jewa ana ta yi da wuya ta yau ya can, sai na ga Dogon Dogo ya da sana'a su horo.
Ya ari sana'ar sarki horo, la ilaha.
Ya yi bayan hili a guje. Aka sake dawowa kai ya hidda Dogon Dogo, wahala ta hidda shi a guje da kafa shi ya hidda shi su huɗu ko uku. Shin shi Jabir duk wannan cikin tsoro ne? Duk tsoro ne wannan? Saboda kawai shi a'a wani shi yan ga ra'ayin shi kawai shikenan abin da ya ga dama zai faɗa.
Da gaskiya ne, kasan masu sharhin suna da yawa gaskiya.
Suna da yawa. Akwai wanda ya ce Dambe Warriors ɗin garkwacin doya je Dambe Warriors. To ni abin da ke bani mamaki shine wai shi zai buɗe baki yana wannan magana, sannan ya ce babu wanda ba akwai wanda bai bige ba. Ga yamin kai ina shi Jabir ina taba ganin dambe a wata Mamman da wannan da shi Dogon Dogo. Sannan rena wanda yake duk cikin maganar da yake mamahi yawa zaka je na ɗauko Ali ne da Alasan. To ina son duniya ta san wani abu kwara guda. Na rantsa da Allah, idan za a zo dambe a ƙasa, dambe, duk ɗan Jamus wanda ya san kallon dambe ko kuma ba ma ɗan Jamus ba ya sani. Na rantsa da girman Allah, Autan Mamman ga dambe da haɗari da sauri da takin dambe, tsakanin wayannan da yake magana babu wanda ya kai Autan Mamman shi tsintsar dambe. Sannan ni ka san abin da ya sa ni baka ji na wata magana Autan Mamman ba? Tunanin nake Autan Mamman saboda ni kila idan ya je tsakanin shi Dogon Dogo, yadda Dogon Dogo ke bashi girma ba zai dambe da shi ba. Shi yasa fa ni Ban kawo shi cikin lissafi ba fa.
Kai baka kawo shi cikin lissafi. Gaskiya Haka.
Ba wai bai kai ne ba. Amma ni nan ina roƙo Allah Ubangiji ya haɗa Autan Mamman da shi Dogon Dogo su yi dambe. Idan wani abu ke gani, to magana ma da shi bige sani, Dogon Dogo bai taɓa dambe na Autan Mamman ba. Ka buɗe baki ka ce waye bai buge ba. Wannan ne Ali Kanan Bello kuma da kake magana, kahin shi Dogon Dogo ya bige shi nan Sokoto, shi ma ya bige shi. Shikenan kawai kuma kawai shikenan Dogon Dogo naka ne, dan haka ko gobe aka zo aka yi kuma bige Ali zai.
To ai ka san kowa yana goyon bayan nashi. Son ake Jamus.
Yana goyon bayan nashi Amma ba blindly ba. A ilmance kamata mutum yayi.
Kowa na da gwani ne shansu, kowa da gwani ne.
Na fahimta kowa nashi yake kodawa.
Na'am.
Amma yana magana wai babba hujjar da wai suke tsoron Dogon Dogo kowa ya bige cikin su. A shi ya labi bige shi ba, shi nake so in fahimta. Sannan shekaran jiya damben da aka yi shekaran jiya, ai shi ya kamata ya fahimci cewa damben sarauta ai ba ya mai wannan ba, ana hita wannan da wannan gurin. Duk ka hita a akwai point kanka ko. To shi yanzu bai majin tsoro, shi in ya san mi ke dambe, kaga mutum ya sana'a tsoro a guje da kawashi za a bayan hili so nawa.
To
yanzu kai bai wannan bai baka cewa kai ya kamata baka ji tsoro.
Gaskiya ne.
Sannan Autan Mamman ya wuce yaro, bari in gaya ma ka sani, Autan Mamman ya wuce wanda zaka wa da kallon banza.
Amma mi buƙata ta, ko da ba dambe ne ko damben sarauta bai hada ba, balantana ma ina buƙata ya hada ni kai. Ina buƙata, ai jiya na gaya ma bayanin da ne cewa ina tunanin Autan Mamman ya ban ma Junior. Ka san mista Tunani na in ya wuce bai dambe da Dogon Dogo.
Na sani.
Wani ya kira ni da daddare yana gaya min cewa Autan Mamman ba da Dogon Dogo ba ko da wane kaza, ba zan faɗi ba don ba magana ƙwarai ce ba, ta kama shi dambe sai yayi.
Wannan lissafin haka yake, eh.
To in dai har tabbas dan Dogon Mamman, Autan Mamman, duk wanda zai zo da shi zai dambe, to zan gaya ma cewa gwanayen na sun garu. In dai har Autan Mamman kowa ta haɗa shi zai dambe da shi, to lalle lalle mutane su sani, wallahi gwanayen na sun karu kuma na ƙara ƙarfi.
To,
Na ƙara jan fawa ta shigo ne. Autan Mamman Bigi, za ka tabbatar da waye Autan Mamman don ranar ta haɗa shi da Dogon Dogo da kake cewa ana tsoron shi, ana tsoron shi, ana tsoron shi. Sannan bayan sun yi dambe da Alasan, damben su nawa da Alasan? Sannan kai ka kisan da ayyama Alasan gaban ka kai aka yi.
Gabana an kai.
Ba za ka sa Kana da abin nan, ba za ka sa bakin ka ba.
wannan tsakanin ku ne. Eh, ban sa Da kai da Bigi kuka magana.
Saboda ni saboda kai ba wannan ya kawo ka nan ba. Amma maganar da nake a nan shine ya je ya kalli kisan ya gani, shin duka ne ya kashe? Duk cikin yan damben su da ke bige Alasan, bayan Bahagon Zayano ya gaya min wanda ke sa hannu ya doki Alasan, wai a ce wai duka ya kashe. Mai yawan damben Alasan in kaga ya faɗi, ko ya bugo ya faɗi ne, ko kuma wurin shirme ya je kare kanshi. Amma ba wai dun duka wai wani ya duka ya faɗi ba. Ka je kalli damben su da Dogon Dogo din wanda kake ta gige da ya bige Alasan, ya bige Alasan ne. Ka je ka gani. Sannan shekaran, sannan abin da a ƙasa da shi yake amfani ai. Shekaran jiya ya sa shi gudu sau nawa yana hita hili. Don haka ashe yanzu ni adafawa ma kai ne. Haka wannan shirme ne cewa wai ana tsoron Dogon Dogo, ana tsoro ne. Wallahi shagon Abucin Gana ya Dogon Dogo a wannan damben da ake na sarauta. Don shi shagon Abucin ga hannun shekaru shi wallahi.
A Mahiyanci walk over ta kai shi gaba.
To yana gaya mutane haka.
Shamsu, bari mu duba, tun da muna magana damben sarauta ne, akwai wani abu da ke daure min kai wanda nake son mu tattauna. Damben sarauta Kano, damben sarauta Kano, damben sarauta Kano. Masu sharhi, masu mi koyo shi, idanun kowa sun karkata kan damben sarauta Kano. Shamsu, shin wasu suna ganin kamar ita ce babbar gasa duk Najeriya wadda babu irin ta misali?
Ba gani suke ba, haka yake.
wadda ake yi. Ka gane, shi yasa ake ta ƙoƙarin, wasu suke sharhi don ganin cewa suna ba da shawara don ka in ta lalace kamar harkar dambe ta samu tabarbarewa a Najeriya. Wasu suna ganin a'a, ita wannan gasar ta abin nan ta neman kuɗi ce. Sun kowa dai yana kai shi me yasa kai a ganin ka me yasa mutane suke focus din su ya dawo kan damben sarauta Kano?
To ai wannan abu magana ma kwara ɗaya kawai. Damben sarauta aka ce. Ai da an ce sarauta komai ya ƙare. Ai ban tunanin a ce damben sarauta yanzu a ce ma gashi. A idan baka sa ido a damben sarauta ba, da wani dambe to ga wani dambe zaka sa? Wanda girmamawa ce gare ka yau a ce kai ne sarkin dambe. Kamar yadda ɗan Liti ya yi bayanin cewa duk iyalan waɗanda duk wanda ya taɓa sarkin dambe ga abin da za a bashi, ko da bai nan kuma za a kai ma iyalin shi. Ya ce haka nan ga cewa duk wanda ya taɓa damben Warriors ga abin da za a mai.
A'a.
Ya ce haka nan ga duk wanda ya taɓa damben gwamna ko damben mota ga abin da za a mai.
A'a.
Ga damben wani dambe ce.
Ko na festival gaskiya ba a ce gashi duk abin da Ƙara ma na Festival din akan ba wasu albashi duk wata.
To ga wani dambe ce. sarauta. Na sarauta kuma ya ce wannan abin zai ci gaba da yi ne, kuma abin zai ci gaba da kuɗin ma za su ci gaba da ƙaruwa.
Gaskiya ne.
Dalilin mai damben sarauta, to damben sarauta babu damben da ya kai shi. Sannan dole dole mutane idon su ya dawo ga damben sarauta din, saboda shi ya cancanta a ce an dawo kan shi din. Da haka ni damben sarauta da mutane suka damu da shi, wallahi daidai ne gaskiya.
Ɗaukakar shi ce ta sa kowa ke ta magana kan shi.
Sa Ake ta magana shi. Ai yanzu zaka ji ba ma cika magana wani dambe ba, amma magana wani dambe bayan shi gaba ɗaya idan duniya gaba ɗaya akan damben sarauta yake.
Ya dawo kan damben sarauta. Shamsu, mu duba damben sarautar ta wani angle. Wasu suna ganin kamar yadda ma wasu ce kana ɗaya daga cikin su, siyasa ce, wasu ce mi, wasu ce mi, saboda mi wasu tsare-tsare da a ciki waɗanda wasu ba su gamsu da su ba. Dambe a da akwai tsarurrukan da karramawa da ake wa 'yan dambe in sun kai gwaninta, wanda misali saɓanin yanzu ba a yi. Mutum zai zama dambe, sarkin dambe na jihar na Najeriya, kuma ka ga ba a yi mai wata karramawa jihar su ba.
Na'am, haka ne.
Da za mu zo kan wannan magana. Shin ba ka ganin yana ɗaya daga cikin rashin tallafa ma shi mai gidan damben da gwamnati da kuma kamfanoni suke yi, shi yasa dole sai ya tsara shi yadda yake ganin ɓangaren shi zai yi shawa ko ya ba da wata ma'ana?
To ai ka san ranar nan akwai magana da ni ce ma ko ni ne abin da zan yi kenan. Saboda yana son mutane su fahimta. Sannan ya kamata a ce gwamnati da masarauta din su ma sun fahimta. Yanzu da ɗan ya magana cewa idan da gwamnati za ta shigo ta yi kaza da kaza. Gwamnati ta ji banda hafi akan haka. Me ya kamata?
Su tallafa mishi.
A magance yana magana cewa ya kamata gwamnati ta saka hannunta a cikin wannan abin.
Gaskiya ne.
Amma me aka yi? Har yanzu babu wata magana.
Kwarai da gaske.
Tsakanin da Allah, idan ana magana, duk wanda ke ganin laihin ɗan Liti akan ya ce ina tunanin in ni kaza da kaza shi zai fi kawo kaza. Ba ɗan Liti bai da laifi, na faɗa tun wancan lokacin. Duk wanda ke bibiya san na faɗi wannan. Ba daidai ne ba. Idan ka je wasu ƙasashe, idan aka ce yau kamar Nijar, kafin mu je ko ina, ai ana kokuwa.
Ana kokuwa.
Kokuwan nan masu gidan kokuwa ke akwai ko wani abu? Me ake akwai? Gwamnati.
Gwamnati da kamfanoni kila ba.
take da Kamfanoni suke ɗauke da abin nan. Amma me Najeriya fa? Sannan daidai gwargwado yanzu dambe, wannan dambe na gargajiya, kowa ya sani a irin duniya baka da shi wallahi da kokuwa. Akwai bambanci yar kasan tsakanin sama da ƙasa, dambe ya wuce kokuwa.
A nan Najeriya tabbas. Ko a duk duniya ma.
Ina ma magana a duniya nake ma magana. Ai idan nace Nijar, kokuwa tafi. Amma idan na yana magana da duniya ne, lalle lalle cikin kashi 100 ba na tunanin kokuwa ta ma fitar da kashi 10 in ana magana.
In an kai comparing din su da dambe.
Sosai. To me zai hana gwamnati ta shigo? Saboda damben nan da kuke gani fa sana'a ce.
Sana'a ce.
Akwai dan dambe alal akalla baka ƙirga ba 2000 ko 1000 da wani abu.
Sun hi.
To waɗanda ƙarƙashin wannan sana'a ta dambe suke ci. Kina ashe sana'an nan sana'a ce wadda bayan Allah ke cin abinci kuma take taimakawa. Ya kamata ko da wannan a taimaka. Makiɗi na ci ƙarƙashin dambe. Mai gidan dambe yana samun ƙarƙashin dambe. Waɗanda ke cikin ƙungiyar dambe suna samu. Idan ka zo, akwai bidiyo na yi, ban samu na aza shi ba, amma zan aza shi. Na yanayin mutum ya zo ya ga wajen gidan dambe sana'un da ake azawa, sannan ya shiga cikin gidan dambe ya ga irin sana'un da ake, mutum nawa ke karuwa nan, mutum nawa ke cin abinci ta hanyar dambe, tsakani da Allah. Amma a ce yau dan Liti shi zai damben sarauta, shi zai sai komi. In zo in ce a'a, idan bai yi abin da zai kawo mai yan kallo ba, yadda abin nan da ya alkawali zai yi shi, bai yi mai adalci ba, tsakani da Allah. Idan da gwamnati ta ce eh to na ji na taimaka mai da kaza, yake still ya zauna cewa dole sai dai a yarda rabal. To da idan na zo na zauna a wurin nan da ka gani, idan na fara baje shi, insha Allah ina kyautata zaton cewa ba zan bashi koda da kamfai ba. To amma me, ita gaskiya guda ce. Gwamnati ya kamata a ce suna yi, masarautu, masu kuɗi Da kamfanoni.
da kamfanoni.
sannan kuma ma cikin gidan damben na har tallata ko kai dan siyasa ma kana tallata.
Saboda yanzu in ka duba kansu masu
In yau kace ka so gashi yau na aza mota, ni wane dan siyasa kaza na aza mota, kowa ya san taka ce. Daga ran nan cikin gidan damben nan kowa ya san ka. Idan aka zo kuma aka ci mota ka zo ka ba da da kanka.
Wannan ke Wannan point din shansu naka na ji daɗin shi. Ka san dalili? Saboda shi yanzu ma mahiyancin masu shirya damben sai dai su yi da sunanka ne, duk abin da ka ga dama in ka ga dama ba ka ga dama ba ka ba su.
Ka ba su. In ma ka ba da kenan. In ma ka bada.
Shi yasa wani competition din an ka azama ba a kai shi ƙarshe.
Ba dole ba, saboda yanzu na yi ma alƙawarin zan baka mota da kaza, ina dibin wani zai yi kaza tun da competition din nashi ne.
Kwarai da gaske.
Bai yi ba, abin nan da zan ba da naira miliyan 2 ne ko miliyan 3, ban da tabbacin zan samu naira 500,000.
Gaskiya ne.
Sai ya za in bari ya kai?
Gaskiya ne, babu.
Dole dole ko wace irin matsala ce zan yi kirkirowa don saboda me in ɗauki hankalin mutane daga nan.
Kamar yadda mun ka ɗauko magana cikin tambayar da ne ke kamar da akwai irin karama wadda ake wa 'yan dambe shansu.
Wanda ni shi wannan ma yana daga cikin abin da ya fi taba ni. A banda masarautar Gwandu, na san ta karama Dogo Mai Takwasara, Garkuwar Cindo da Dogon Kyallu, saboda sun saba cin sarautar dambe.
Dogo Mai Takwasara, Garkuwar Cindo. Cin sarauta sun hidda wannan jiha kunya.
Akwai wani wanda ake ce ma Sarkin Idi, sarkin damben Raba, wanda sarkin dambe, sarkin Raba ya naɗa shi wannan sarautar saboda me? Saboda ƙwazon da yake da shi ga dambe.
Kwarai da gaske.
To amma ni abin da ke so in fahimta.
Nan ma Kebe in ka je akwai mamman mai dan gatari, duk su ne saboda kwazon su da hazaka, don a ƙara ƙarfa musu gwiwa.
To,
Tun lokacin da suna wasa aka ba su irin wannan sarauta don a yi recognizing din su cikin al'umma.
Yadda Messi yake Babban ɗan ƙwallo Cristiano Ronaldo yake babban ɗan ƙwallo celebrity, haka yanda Messi ma suke, wasanni ne suke. Idan aka ce yau club ɗin Arsenal ya ci kofi, da wanda ya buga da wanda bai ma taɓa buga ba, a cikin team ɗin kawai yake, yadda kaga Arsenal haka a abin nan Jamus take, shi ma Jamus ma club ne. Za ka ga idan suka ci kofi, bayan abubuwan da za su samu a ranar ma, za ka ga akan karramawa sun hau saman mota gaba ɗaya, ga abin da suka ci, ana zagaye gari, mutane sun yi cincirindo, mai ba da wannan mai murna wannan mai. Idan kuma ƙasa ce yanzu yau ta je ta ci ko Nation Cup ne, ko Nation Cup ne, idan ƙasar ta je ta ci, ko kuma Euro, idan 'yan wasa suka koma gida, Za a shirya musu dinner ta cin abinci.
Kwarai da gaske.
Za ka ji gwamnatin ƙasa kuma ta ce kowane ɗan ƙwallo na bashi naira kaza. Sannan duk ɗan ƙwallo idan zai shiga garin su kuma za ka ga an taru, mutane sun yi cincirindo gaba ɗaya cikin ƙwallon, yan ƙwallon fa, ba wai ina ma duk wani ɗan ƙwallo da zai je gidansu za ka ga an yi cincirindo, an tsaya tarban shi, an tarbe shi. Wannan bayan ya zauna, wannan mai kuɗi ya zo jinjina mai, ka hidda in ƙasan mu kaza kaza, na baka naira miliyan kaza, ga wani abu na karramawa na yi ma.
Gaskiya ne.
Don girman Allah, inda a ce muna koyi da waɗannan da ba taimaki wasa ba. Ali Kanin Bello yau daidai gwargwado ya misali ɗauka ya ci dambe sarauta. Gashi ya zo da mota, gashi ya zo da buhun shinkafa biyu, gashi ya zo da yan kuɗin shi da katar ɗin taliya da doki da takobi. A ce to kafin ya je ko ina, gwamnan Zamfara da sarauta Sarkin Gusau sun zauna cewa eh to wani jarumi namu ana kira ne Ali Kanin Bello ya ciyo muna kaza, ranar kaza mun shirya zai zo, don haka za mu shirya mai tarba kaza. Idan ya zo kowa ya fito, ai gashi nan muna alfahari da shi, ya je wannan daga jihar mu ne, ya ciyo muna kaza.
Gaskiya ne.
Mun girmama shi, an shirya mai wannan, wannan mai kuɗin ya mai alƙawarin, wannan ya bashi, wannan ya mai. Can ƙasar waje akwai wanda in ma ya ji daɗi shi, akwai wanda na ga shi ɗiyar shi ma ya ɗauka ya ba wani ɗan ƙwallo cewa na baka ita aure in kana so, kuma aka zo aka yi aure.
Gaskiya ne.
To amma yanzu ana samun wannan, tsakani da Allah?
Kuma in zai koma Gilangi, kila tun da Gumi ya kamata a
Tun daga Gumi ya kamata a ce an gyara hanya, an yi mata kwalliya, har abin da ke cikin garin Gyalange.
Kwarai da gaske.
Kuma a zama ga mutane na sun zo wurin tarban sarkin dambe ne ya ce Ali Kanin Bello. Idan Alasan ya yi haka, shi ma a Jos a ce ai mai haka.
Idan ƙauyen su a dan samu dan makiɗin ƙauye da yan dambe a zo a yi dambe a karrama shi.
A karrama shi, a ce dambe karrama shi ne.
Lakan mai na kada.
Ranar zai fito damben an haɗa dambaye, an zo an yi dambaye masu kyau.
Gaskiya.
Damben nan kun san dai dalilin me ake yin shi. Muna yin shi ne dalilin girma wani saboda ya ciyo mana sarauta kaza. Ko da mawaƙin ƙauye ne ba.
Kwarai da gaske, a to a karrama sarki.
Idan aka gama damben nan, daga ƙarshe ƙarshe sai shi Ali Kanin Bello kuma a kira shi ya zo ya yi jawabi na godiya.
Ga yan jarida.
Tunda ka san can baya yawa ga yan jarida ga mu.
Wannan gaskiya ne.
A ɗauke shi ya yi bayani, masu kuɗi duk wanda zai hito na cikin garin akan wannan dalilin abin da kai min, ni na baka damin gero kwara 50 ko 100, ni na baka naira miliyan 1.
Kenan gaba ga duk bayanan da ake, akwai hanyar da za a bi a tallafa ma dan Liti ma ga wannan wasan ma?
Akwai, amma ba a yi. Akwai wallahi, shi akwai shi, amma ba a yi.
In an sha ruwa
a rinka yi muna, a rinka yi ma bayan Allah na adalci. Suna wallahi ƙoƙari. Wannan dan dambe zai zo ya samu matsala, yana gidan damben ka, bai da lafiya na ya samu dambe matsalar. Daga lokacin da zai zauna har ya warke, dole dole za ka kula da wurin kwanan shi, kuma za ka ci gaba da bashi kuɗin abinci.
Wannan gaskiya.
Yanzu dan Allah, idan da a ce manya kamfanoni, gwamnati tana shiga cikin wannan, da za a tallafa ma. Yau an ɗauki an ce ɗan Liti, a matsayinka na mai gidan dambe, ga naira miliyan 10, tun da ka ce taimaka ma yaran nan haƙi ai, ko da kullum za a ce na ɗauki wannan ɗan dambe matashi da wancan, ku zo ku yi dambe naira 200,000. A ɗan jero kwanaki.
Wannan gaskiya.
Tsakaninka da Allah ƙaramin taimako ne wannan? Zai je ya taimaka ma uwayen shi, zai je ya taimaka ma kanshi, zai taimaka, za su ƙara mai ƙwarin gwiwa.
Shamsu, za mu je kan magana ta gaba, tun da an Bahaushe ya ce an sha ruwa A koma aiki.
A koma.
Akwai wasu wasanni da sun ka faru jihar Sokoto da waɗanda ke shirin faruwa, Shamsu, wanda mun ɗan shafa kan guda jiya.
Na'am.
To an yi biyu, an yi biyu. A yi kullum ya shigo Sokoto, Shamsu.
Na'am.
Irin charisma da confidence da ake ga muka gani ga Ayi Kullum a bakon muhalli wanda ya zo a matsayin shi wanda bai taba zuwa Sokoto ba.
Na'am na'am.
Me ake gani? Shin horo ne ko menene? Ana tara Garkocin da ya dahe shi, bai ma jira Garkocin da ya da isuwa ba, ya tare shi ya dahe shi, wanda ke nuna cewa shi gaskiya ma duk wani kwarjini da ke ga Garkocin do kamar bai bashi tsoro.
Bai ba shi tsoro. Ina kyautata ma kila shi Garkwacin doshi zai tsorata da yaron, saboda yaron ya kadiba jiya ya fito in confidence. Aka zo mai gidan dambe ya ce yaron nan bai daɗe da saukowa ba, ya kamata ce an ba shi lokaci ya dan je ya huta. Sai garkuwa ce ba matsala, shi da ma mai matsala ne ba Garkwacin do. Kawai yaro ya je yana hannun shi, mai gida ni a bar damben gasar na gobe gobe a yi shi, amma ni dai ina son in yi dambe yau.
A bashi dama hidan kasuwa.
Na ce Kai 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 kai, lalle wannan gayan daga jami'a yake wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi daga jami'a yake. Nace a'a.
Horon jami'a.
To.
Jami'a ɗan Liti kenan.
Lalle eh, abin nan ya bin mamaki wallahi.
To yanzu kenan ku kun yadda akwai yanda jami'a ce ta hita ku ba farfaganda kun ka to kuna ta yi ba, ku menene ɗan Liti wace tsaya ku a jami'a Sakkwato ku menene gashi gashi.
A ɗan Liti jami'a ne, amma ina ko shi wa nake so ku ta babbar jami'a ce ai.
Ok, shi karamar jami'a ta jiha ce, ku ta federal.
shi ne magana da ke Mun federal government ce.
Mu duba wasan nan, duk da mun riga mun yi magana, amma akwai wata wasa jiya wadda an kai wadda kusan in ce ta burge 'yan kallo, su Bahagon Shagon Shago da Bahagon Zayyanu. Shamsu, kahin ataka akwai 'yan Jamus da dama da sun kace madamben. Amma ana yin caka ta farko, an ka dawo ta biyu, sai ni ga gaba ɗayan Jamus ma kamar sun ba nuna confidence din cewa nasu zai buge.
Sosai.
Me ya faru a damben?
Ba su san Bahagon Shagon Shago ne ba. Mafi yawa tunanin wasu daga cikin supporters da Jamus na jihar Sokoto. Kasan kafin shi mai gida Tambola ya zo ya kafa wannan dambe, akwai kungiyoyi wanda sun yi ta yi suna watsewa.
Gaskiya ne.
To a dan shi Bahagon Shagon Shago a can lokacin yana a kasan Bahagon Dan Rabi. To lokacin kaga ba a dambe Sokoto, don haka wani wuri yayi.
Yana Bahagon Ɗan Rabi,
To su 'yan kallon damben Sokoto su suna tunanin cewa kamar a'a, zuwan shi Sokoto ne yanzu ne yake, yanzu nan ne ai ya fara dambe, nan ne ya fara komai.
Wani wuri ya koma Ibadan ya samu wannan sunan.
Shi yasa sai suka yi cewa kamar bai kai ba. Ranar da za su yi shekaran jiya, an ce su zo su yi damben, yayin da shi kuma Dogon Bahagon Zayyano ya je daure ya ce ai Bahagon Shagon Shago ba zai yi ba, ai da mai gidan ya fara yi da shi kafin ya da mai gidan shi, saboda shi me shi ya rena Bahagon Shagon Shago ɗin ne wai kamar ai bai kai cewa shi Bahagon Shagon Shago ya zo ya kama shi dambe ba.
Gaskiya ne.
A ya bari shi ko shi yana tunanin ko shi Bahagon Shagon Shago ba zai iya da shi balanta na a shi Bahagon Zayyano.
Me je ga Bahagon Zayyano, gaskiya ne.
Da haka su 'yan kallon dambe rashin confidence ne suka samu akan Bahagon Shagon Shago, ba su san shi ba. Sai ga shi mai gidan nan yana ga musu ba fa na aka fara damben ba.
Gaskiya ne.
Dama sun taɓa yi. Ce haka ne, shi ma Bahagon Zayyano bai tabbata da eh ya na mun taɓa dambe da shi, ai na taɓa bige shi ma. To sai aka zo kuma duba da ƙwarewar Bahagon Zayyano da sauransu, sai aka zo kamar ana ɗarɗarɗar da cewa shi Bahagon Shagon Shago, don akan gaskiya yana ana magana dambe yana ƙasa da shi.
Kwarai da gaske.
To sai gashi kuma aka zo abu ya faru wanda ba ya ba mutane mamaki, wanda ya nishaɗantar da kowa.
Gaskiya.
Ya sanya na ce to wannan renon babban jami'a ce.
Musamman
Akwai wata jiha in jiha da aka yi jaka ta uku. Alƙur'anin Ubangiji, gefe gefe ma nake da kyamara.
Ina ganin ka ni kaina.
Kai jama'a, kukan duka nake ji kuma na gaba Bahagon Shagon Shago ya ɗauke wannan, nace kai jami'a jami'a ke kai babban jami'a.
An yi kaza. An yi kazamin dambe, Shamsu.
Eh, sosai sosai.
Akwai wani abu da ya faru a gidan damben jiya kuma bayan wanda kusan in ce damben da aka yi shine na ƙarshe, wanda mahi yawancin jamawa sun fita da wato wasu abubuwan sun rarrabu, zaka ji Wasu suna cikin hita takaici, wasu ma abin bai ba su mamaki wasu saboda kallon da suke ma yaron dama abin da suke tunanin zai faru a damben kenan.
Sun fita da takaici.
Shamsu, damben Dogon Mamman Raba Gardama yana ɗaya daga cikin ɗan damben da kuka ji da shi. Yanzu zan magana da kai a matsayin ɗan Jamus.
Na'am.
Kowa yana ɗaya daga cikin manyan 'yan dambe da kuke nan Sakkwato. A damben da ya da Dogon Bahagon Zayyanu, me za ka bayyana abin? Shin hin karhi ne aka nuna mishi? Wasu ce ya kare zuciya ta kare, wani menene? Kai da ma haka saran dambe ya kaya?
A to gaskiya ban sa ran ya kaya haka ba, don abin da nake tunani cewa dai za a yi damben mai kyau ko da wani bai buge wani ba. To amma ko da yaushe akwai abin da ke gaya ma mutane, ga musamman su kansu 'yan dambe, a wanda shi Autan Mamman gaskiya na ji kunya.
Dogon Mamman.
Dogon Mamman na ji kunya, wanda ya kamata wanda ya yi ma ya rina ka, kai kuma ka zo ka nuna mai jaruntaka ka goge wannan.
Gaskiya ne.
Ƙara aka je aka yi matambuwar cewa wane Dogon Mamman idan zai yi dambe, ko ƙaramin yaro ya ɗauko yana dambe da shi, suna cikin dambe zai tsayar da hannu, zai tsayar ya ce a'a ai Hannu na ya tashi.
Ai, hannu ya tashi.
Don haka su ba su cika son yana dambe da mamai kama dambe mayan su ba.
Wannan gaskiya.
Ce to don haka tun da haka ne shi mai gidan nan mai ce an gaya mai haka, amma su zan karyata su. Ka zo gobe na samu kuɗi, kai da Dogon Bahagon Zayyanu ko yi dambe sai an yi cika shidda. In gani ba ka tsaya ko yaya. Idan ni ne Dogon Mamman, gobe da zan fito abin zan zo da shi ga zuciyata.
Gaskiya ne.
Lalle lalle tunda suka ce ma haka nan, ni kuma sai na jaruntaka, sai na karyata maganar da suka je suka yi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma me in zo da confidence.
Gaskiya.
Saboda ina cewa duk kai yadda mutum ya tsorata ka, ko dan kallo ne yake ce ma wallahi ka bi a hankali, wani ya ma asiri, wallahi zai sa ka ba ka riga ka kare da dan damben ka in dai har ya karaya.
Gaskiya ne.
To Dogon Mamman tun kayan ma a fara wannan dambe ya tsorata, dan bai gaskiya ba ma da niyyar dambe yake ba. Allah, ni na ji kunya wannan abin seriously. Na san da zai iya gani, amma na ji kunyan wannan abin gaskiya. Ana son mutum da jaruntaka, zo ku yi ta amare, ba magana ai kata kata ya bige ka.
In an kace faɗi, eh.
Ba matsala ce ba. Ai duk wanda ya zo dambe faɗuwa ya zo yi ai. Faɗuwa ya zo yi. Shi yasa ai har gobe nake yaba Garkocin Du. Yana da idan dai zai yi dambe, za ka ga zai shigo over confidence din shi. Damben zai yi kuma shi in ya shigo dambe bai tunanin kawai ya da kun taka bige shi za ka yi. Iyaka me bai da wannan tsoron.
Shi bai ma taɓa kawo maka ne rashin nasara ba.
Eh, yawa ya ɗan ji tsoro jiya. Ya ɗan ji tsoro a kullum. Ba gala yin shi ba.
Kai kai.
Ba
Kai Shamsu.
A'a, ni wasa nake magarkwacin da kan mutane sai fahimci cewa yana magana wasa ce nake.
Za a yi garkwacin da shi tsaron a yi kullum wanda ya biyo ta kansu masu gidaje ne.
Wasa ce A to ai wannan kuma ba hujja bace ba. Wannan ba hujja bace ba. Shi dogon Bahagon Zayyanu ya a ina shi ma ya biyo zo kawo nan. A wannan ba hujja ce. Ai yanzu dogon Bahagon Zayyanu kai ka san ya harkar kwacin do haɗari.
Ga ganin ka ba ni ga ni a wannan ra'ayin ka ne.
A ya harkar kwacin do haɗari.
Ga naka ra'ayi ba.
Lalle ya harkar kwacin do haɗari.
Ga naka ra'ayi, ni ba in mun gama shiri, in mun gama shirin zan gaya maka da
Yawwa, damben su ya damben su ya Damben su nawa nawa suke da shi da Da ya kullum da dogon Bahagon Zayyanu.
Ayi kullum. To ni dai kisa uku na ga dogon Bahagon Zayyanu yawa ayi kullum na ga ayi kullum ya mai guda Amma an ce sun taɓa dambe fa Ibadan.
Yawwa, shi kuma ya mai ɗaya ko? Akwai kisa?
Sun yi dambe da ba nan ba, dambe ya yi kisa, amma ba ni da tabbacin ya kisan shi 3-1 ake.
To 3 da 1 ake ko? Shi ba dogon Bahagon Zayyanu ba shi mai uku ba?
Shi yayi uku.
To Allah ya kai mai anjima idan aka yi damben da garkuwar Cindo da ai kullum ɗin, sai mu bambance shin tabbas tabbas garkuwar Cindo ya haifa dogon Bahagon Zayyanu da
Ba ai ba ma ba a auna dambe da haka nan, saboda akwai kai duk yadda kake akwai mai baka matsala, wanda ka ba wani matsala shi kuma hanya ce ga wani ka kai wannan hukunci.
To.
Nan za mu dakata a cikin wannan shiri na
To babu matsala. Ni dai tunanin addu'a da nake, garkuwar Cindo a yi kullum, Allah ubangiji ya ba mai rabo sa'a, Allah ya sa a yi damben lafiya a ƙare lafiya, Allah ya kiyaye rauni ko wani abu. Faɗuwa ba matsala ce ba, rauni ga ɗan dambe shike da matsala. Allah ya taimaki sarki mai tuta uku. Allah ya taimaki a yi kullum. Allah ya ba mai rabo sa'a.
To, a madadin doyan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman shi Shamsu Shagon Niga da mun kai wannan shirin tare da shi. Ni Alamin Sakkwato da na shirya na gabata nake cewa ku huta.